Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Amanna wallafar Asminat Ziyan. Cikin muryar kuka Nuhu ya ce, "Yanzu Garba kayi amanna da na yi wa Zubaina fyaɗe?" Cije baki Garba ya dunkule hannu ya kai wa Nuhu naushi a hanci yana faɗin, "Na rantse da Allah ko maganar ka bana son ji." Ado ya ce, "Ƙarawa bakar haihuwa jakadar shaiɗan." Aiko Garba ya kama jibgarsa shi da Zaidu, Ado na bankare da shi. Sai da ya ci duka sosai da kansa yake faɗin, "Don Allah ku yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne." Garba ya yi murmushin takaici ya ce, "Ku maida min shi tsirara ku bankare min shi." Ai kanka ce mai Zaidu da Nuhu suka bi umarnin Garba. Nan ko Garba ya kama shi ya fara jibga, yayin da ya kurma wani uban ihu mai tafa da maɗaukakin bala'i. Gami da sulalewa ƙasa sumamme, ba su jira ya farka ba. Suka fara yi masa yayyafin fitsari. Yana tashi, Ado ya ƙara jansa, aiko ya ƙara falla wata ƙara ta jawo ma'aikatan tsaro. Ko da suka yo nasarar buɗe ɗakin, Nuhu ya daɗe da fita daga jerin 'ya'ya maza, idanuwansa duk sun yo waje, sai fusgar numfashi yake yana ɗora hannuwansa a jikinsa. Shiru jami'an tsaron suka yi, don sun ma rasa me za su ce wa Garba da ke tsaye babu alamar imani ko da na sani tattare da shi. Sun da cirko-cirko, sannan wani ya girgiza kai ya ce, "Amma fa kun yi rashin imani." Nan da nan Garba ya fella masa mari da faɗin, "Idan uwarka ya yi wa fyaɗe za ka furta hakan?" Ɗan sandan na ƙoƙarin ramawa. Ado da Zaidu suka ce ya sha ƙarya, aiko rigima ta kaure tamkar za a fasa ɗaki. Makwabtan masu zaman kaso na ta ɗaga muryar Allah ya fitar da na ɗaure matsara su ji kunya. Can dai wani babba ya shiga tsakani, kowa ya koma ya zauna, da ƙyar aka ga safiya. Tun ƙarfe 7 aka fito da Ado, Zaidu da Garba, yayin da aka baro Nuhu kwance baya iya miƙewa tsaye. Sai kuda ne ke ta yawo a kansa. Bayan an zazzauna, alkali ya ce yau ake sa ran sauraron karar fyaɗen da aka yi wa Zubaina, amma kash, kafin gari ya waye waɗannan sun yi wa Nuhu daddaka mafi muni. Bai karasa faɗa ba Asmina ta ce shi ne daidai. Tsawa alkali ya daka mata yana mai faɗin, "Nan gaban hukuma kike, wa za ki ɗaga wa murya?" Zubaina cikin kuka ta ce, "Hukuma? Menene amfanin matattarar zalunci da walagigi da hankalin talaka? Me amfaninta bayan an gama biyan ku kuɗi ku yanke hukuncin zalunci? Me ribar ku bayan kun san rayuwar duniya takaitacciya ce?" Me bata karasa faɗa ba kuka matsananci ya ƙwace mata, shiru ta yi kamar ba kowa. Can alkali ya nisa ya ce ko da Nuhu ya aikata abin da ake zarginsa da shi, abin da Malam Garba ya na ɗaukar fansa da hannunsa ya saba wa kundin tsarin shari'ar Najeriya sakin layi na biyu cikin baka, wanda hakan ba daidai ba ne. Hawaye na wa Garba layi ya ce, "Na san duk wanda yake nan idan ‘yarsa ce abin da ya fi haka zai yi wa Nuhu. Mutumin da na ɗauki gaskiya ta da yadda ta na bashi, mutumin da ko ina darar barzakhiya ba na tunanin na bar ‘ya'yana marayu, saboda yana nan a ce da raina ban mutu ba, ya karya ƙuruciyar ‘yata, sannan saboda kawai yana bibiyar ‘yan siyasa a ce min watsi za a yi da ƙarar. Ta yaya zuciyata za ta juri kallon Nuhu a matsayin ɗa namiji? Yaushe hankalina zai kwanta ba tare na daddake shi ba? Don haka duniya ta shaida bana nadamar abin da na aikata. Kotu ta yi min adalci, kar ta sassauta min, ta yanke min hukunci daidai da laifina." Da gudu Zubaina ta arto ta rungume mahaifin nata tana mai fashewa da kukan da ya sanya kowa kwalla a gurin. Daidai nan aka shigo da Nuhu tamkar kare. Daidai nan aka shigo da Nuhu tamkar kare, dan cikinsa ya miƙe ya ce, "Baba, ka ja mana abin gori, ka cuci rayuwarmu, cutar da har abada ba za ta goge tarihinmu ba, har ƙarshen rayuwarmu za mu yi da na sanin saninka a matsayin uba." Sai ya juya ya fita, ƙaramin shi ma ya ce, "Ya Allah, wannan bawanka ne, gashi nan ka yi masa kwatankwacin abin da ya aikata na tozartawar da ya yi mana." Cikin wani irin kuka Nuhu ya ce, "Umar, ni fa na haife ka." A zafafa ya juyo ya ce, "Kar ka ƙara kiran sunana, tunda kai jaki ne, kare, wanda barin cikinka shine alkhairi ba haihuwarka ba. Kar ka ƙara kirana da ɗanka daga yau. Duniya ta shaida na fi son a kira ni shege da akwatanta ni da kare irinka." Sai shi ma ya fita yana kukan takaici. Matarsa ta ce, "Nuhu, ka sauwaƙe min na tafi garinmu, na tsane ka, ba na son ka, kai ba mijina bane daga yau. Dama amana ta kake ci ni da 'ya'yana, Baki da ido Nuhu ya saki yana jin ya tsani kansa, bai yi zaton idan kowa ya guje shi ba 'ya'yan cikinsa za su guje shi. Bai ankara ba ya fashe da kuka mai wani irin ciwo. Wani ɗan siyasa ya ce, "Ku fita da shi don Allah, wannan tun a duniya Allah ya nuna masa iyakarsa." Kafin a fita da shi ya ce, "Don Allah ku kashe ni in huta, tunda matata da 'yan uwana suka tsane ni. Na san na zama abin gudu a duniya, ban da sauran amfani ga kowace halitta." Juyawa Zubaina ta yi tana mai murmushi da faɗin, "Alhamdulillah, baffa, wannan kukan da kake yi na yi shi sau ba adadi ba tare da rarrashin uba ko ɗan uwa ba. Irin yadda kake ji a yau, haka ni ma na yi ta kasancewa ina walagigi cikin duniya. Don haka ina roƙon Allah ya ci gaba da haɗa ka da nau'o'in bala'i iri-iri, ya tona wa ire-iren ku asiri, ko za a bar 'ya'ya mata su yi rayuwar 'yanci a duniya." Da haka ta yi gum da bakinta, mutane suka ƙara tsinewa rayuwar Nuhu. Alƙali ya ce ya sallami kowa, sa Minat aka fito daga kotu suna washe baki, ana jinjina hukuncin Allah. Yayin da Nuhu ya ɗora hannu a ka, kwakwalwarsa na neman zagonyewa saboda kaico da tambayar kansa daɗin me ya ji lokacin da ya zina da ita. Amsa shine babu, ƙaddara ce kawai. Zuciyarsa ta bashi amsa. Wata zuciyar ta yi gurnani ta ce, "Babu wata ƙaddara, son ranka ne kawai Nuhu, kuma ita duniya budurwar wawa ce, idan ka shuka alkhairi ka tsira, ko kana raye ko baka nan, haka shi ma sharri." Bayan sun dawo gida, a salloli suka fara yi, sannan kowa ya zazzauna suka yi shiru. Malama ta kira baban Zubaina da innarta ta ce, "Kun ga kuskuren da sakaci ya ja muku ko? Ba ku da lokacin yarku, kun ɗauko kunya da kawaici kun ɗora wa kanku, wanda hakan babban kuskure ne. Ba ku ba ta fuskar ta zauna ta yi hira da ku ba, ballantana har ku gane tana cikin damuwa. Iyakar ku kawai idan kika yi kaza sai na zane ki, idan kika bari wani ya cire miki wando sai na kashe ki. Ai ba haka ake yi ba. Duk iyayen duniya ya kamata a ce sun kasance aminan 'ya'yansu, su riƙa shiga al'amuransu da ba su labarai na barkwanci, suna jawo su a jiki, suna nuna musu babu sirri tsakaninsu. Hakan sai matsalar fyaɗe da ƙumbiya ƙumbiyan ta zama tarihi. Amma duk an kashe 'ya'ya da bakar kunya, har yarinya ta girma ta balaga ba ta iya kallon mahaifiyarta ta ce, "Mama, ki min addu'a, aure nake so," amma tana iya kallon saurayi ta faɗa masa. A nan mun zalunci kanmu, mun zalunci 'ya'yanmu. Wata zaki samu idan ta fara al'ada kunya take yi mahaifiyarta ta sani, kuma uwar bata damu ba. Ni nan Malama Asminat bana jin kunya na kalli 'yata in ce, "Yaushe zaki fara fashin sallah?" Ba wai dan ban san lokacin da za ta fara ba. Bana jin kunyar na ce mata, "Wance, kina son aure?" Kuma bana jin kunyar tambayar 'yata cewa, "Kina jin sha'awa? Yaya ƙarfin sha'awar ki yake?" Ko kuma na ce mata, "Wance, zo nan, yaya kike wankan tsarki bayan kin gama al'adarki?" Idan ta yi shiru bata iya ba, kin ga sai ki faɗa mata. Sannan kuma ki gaya mata kafin al'adar ta zo ya kamata ta aske gashin jikinta. Amma duk ga mu nan a birni da karkara, kowace uwa wai ɓoyewa take yi kar budurwar ‘yarta ta gane tana shan azumi, balantana kuma su ƙanana. Shi yasa ɓoye-ɓoye yayi yawa tsakaninmu da 'ya'yanmu, suna ɗarɗar da mu, suna ɗaukar mu kamar wasu dodanni, suna ɓoye mana sirrinsu saboda sakacinmu. Tun yaran na matakin ƙuruciya, kuma abin ɗauke numfashin ko da ba ta yi firar da ke ba, to za ta yi da ƙawayenta. Haka dai suka tattauna sosai. Daga ƙarshe Garba da innar Zubaina suka gode wa Asminat tare da zazzafar addu'a akan Rabbi ya biya mata bukatunta na alkhairi. Ta ce babu komai, ai ɗa na kowa ne. Haka aka kira Jarmai, shi ma suka yi masa godiya, ya ce babu komai. Da fatan wannan zai zama izina a gare su. Su riƙa zama da ‘yarsu suna hira, hakan zai sa duk ƙalubalen da za ta fuskanta su ne na farko da za ta gaya wa. Daga ƙarshe Garba ya ce, "Jarmai, ban gan ka ba kuma ban san ka ba, ban san zan san ka ba. Don Allah ka yi haƙuri ka auri ‘yata Zubaina." Ran Jarmai na ciwo ya ce, "Baba, ba wai auren Zubaina ne ba na so ba, amma sai ya labarta masa dalilinsa kamar yadda ya gaya wa Asminat tare da bashi tabbacin Ado masoyi ne. Hararen Zubaina bata ji daɗi ba, sai dai ba ta da zaɓin da ya wuce amanna tunda Allah bai nufa shi ne mijinta ba. Kuma ko kare Jarmai ya ce ta aura, za ta aure shi ba tare da nadama ba. Don haka aka ci abinci, kowa ya watsa ruwa ya kwanta. Bayan kwana 2 su Malam Garba suka shirya tafiya har da Zubaina domin ta zagaye dangi. Jarmai ya yi musu alkhairi sosai, haka ma Asminar da Ado duk sun basu. Kafin su tafi, Asmina ta tabbatarwa da Zubaina za su shigo ƙauye domin wayar da kan mata, saboda yadda suka tattauna rayuwar zaman aure a karkara, abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan abin ya tashi a babin bauta ya koma zalunci.
Baba ta yi yawa a gidan Malam Bahaushe, tare da tana tufka da warwara kafin ta iya kiran 'yan ƙungiya kamar su Fatima da Rukayya. Bayan sun zauna ta ce, ta ina za mu fara wannan jan aiki da muka sanya kanmu, la'akari da raunin muryar mu ta kowane ɓangare, iyayenmu ba sa jin kukanmu, rashin ilimi ya mai da mu tamkar bayi, kisan gillar da al'adu suka yi wa 'ya mace ya ba wa maza lasisin wulaƙanta mu, ina laifinmu mu yi wa tufkar hanci domin samun rayuwar 'ya mace ta inganta? Duk inda kawai ga zance ake yi na kisar mallakar miji, wai shin babu kisar mallakar mace ne? Lungu da saƙo sai mu ji ana ta faɗin mace ta gyara kaza, mace bata iya komai ba. Sannan bata iya magana mai daɗi ba. Shin su mazan idan ba mu iya ba, me yasa ba za su iya koya mana ba? Me yasa duk laifin rashin daidai ya tattara akan ya mace ita kaɗai? Ina mace za ta iya babu ƙarfafawar sashe? Ya kamata mu shaida wa iyaye da maza, mu ma akwai zukata a kirazanmu. Mu ma fa matan muna so a ba mu so, a ba mu ƙauna. Ko ba a ba mu komai ba, wannan kaɗai ya ishe mu. La'akari da matar Malam Bahaushe ta iya sana'o'in cikin gida don biya wa kansu ƙananan buƙatu, wanda malamai da iyaye sun san sun daɗe da gagarar wasu mazan a gidajen Hausawa. Amma mu ne abin hawa mun bari ana zagi, mata sun zama karuwai. Shin Fatima, ku ba mu mafita mana, maza ba sa zinar ne? Ya duk lalacin mace da iskancinta, idan mijinta na biya mata haƙoƙinta, ina har wani abu zai kawo labarin da za a ja ra'ayinta ta bar gidan aurenta zuwa hotel? Ta yaya? Sai ta fashe da kuka tana, Fatima, ke da Rukayya, kula lalubo laifin mata. Shin kasawar mu iya shimfiɗar maza ne da rashin iya raino da tattalin 'ya'ya maza? Idan haka ne, mu yi ƙoƙari mu nusar da matan. Mai rabota rabauta, wadda babu ta yi haƙuri da jarrabawar Allah. Hawayen Rukayya ta sharce ta ce, wallahi Malama Asminat, abin ba maganar shimfiɗa ba ce, sannan ko an ce mun kasa a shimfiɗa ba abin mamaki ba ne. Je ki binciki gidajen mata ki ji, wasu wurin kwanciyar kirki ma babu. Wasu ba a kula da lafiyarsu, wasu ba a kula da suturar da za su sanya bare har a kai ga kayan kwalliya, wasu ba a ɗaukar karatun 'ya'yansu. Ke wallahi ta kai ta kawo, lafazi mai daɗi baya ratsa mace da mijinta sai dai idan ana neman ta ba da kanta, kuma daga buƙatar ta biya, godiya ta fatar baki ma mace ba za ta samu ba. Sai ta yi shiru. Nan Rukayya ta ce, wannan gaskiya ne Fatima, don ko kissar da kike ji ana faɗar ka yi ka kwato mijinka, wani kina rungumar sa zaki ji ya ture ki yana shan kamshi yana faɗin me haka. Wawan zaman nan da ake faɗin idan kina yi zai ce ai wannan shashanci ne. Yanzu kamar labarin mijina da na baku, shi fa idan ba shi ke da buƙata ba, duk yanda nake so to fa zai kawo min uzurin shi baya jin daɗi, kawai na yi haƙuri. Ni kawai ina ganin mafita shine mu shiga karkara tare da 'yan jarida, mu dinga miƙa saƙonmu ta murya da rubutu, wataƙila wasu mazan za su fahimci su ne ummul aba'isin lalacewar mata. Da wannan shawara suka yi matsaya, kowa ya kama gabansa da gwiwa mai sanyi. To yau Litinin babbar rana da ko Bature yana tsoronta, ita ce ranar fara da'awa a ƙauyen su Zubaina. Dandazon mutane ne cunkushe da wani irin shiru mai wuyar ba da labari, babu mai motsi kamar an yi mutuwa. Bayan an saurari kukan mata akalla 10, babu wadda ta faɗa alkhairin namiji. Malama Asmina ta fashe da kuka mai tsanani, sannan da ƙyar ta ce, maza wallahi idan ba ku ji kukan mata ba, ƙofa na nan buɗe, Allah na jiran ku a bakin madakata. Mata muna kuka akan matsalolin da kuka jefa mu, kamar harkar lesbian, istimna'i, barace-barace da shiga guraren bokaye da malaman tsubbu. Mun kasance waɗanda malamai ke wa'azi suna faɗa da murya mai kaushi, rayuwar aure haƙuri ce, amma gare mu mu mata ba da ku maza ba. Iyayenmu mata kullum kwanan duniya suna shaida mana cewa an halicce mu ne domin taunar baƙin cikin 'ya'ya maza da haɗiyar ɗacinsu, amma a gefe ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya ce matanku amana ne a gare ku. Wanne za mu ɗauka, maganar Allah ko maganar iyaye ko kuwa maganar malamai? Shiru ne mai tafe da kuraman hawaye ya yi wa matan da ke sauraron ta ƙawanya, babu wanda ya iya cewa ofan. Cikin ɓacin rai ta sake ɗaga murya ta ce, mata ina kiran ku da babbar murya, ku faɗa min da wanne za mu ɗauka. A hankali Zubaina ta ɗaga hannu, malama ta ce bismillah, muryar tana rawa ta ce, ina ba da haƙuri ga iyayenmu maza da ƙannenmu maza da 'ya'yanmu maza har ma da mazajen aurenmu akan lafizan da zan faɗa game da jarrabawar da Allah ya kawo wa maza ta lalacewa. Domin tuni sun bar faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Haba maza, me yasa kuka manta? Ku fatina Rabu bai kira mata a ayar nan ba, ku ya kira, ya shaida muku ku ne mafi ɗaukaka akan mata. Ku ne tsayayyu ba mu ba, sai dai abin ɗauke numfashi. Kun yi biris kun zamo abin kaico abin takaici. Yanzu ɗan filin nan kaɗai.
Ku dubi yadda mata ke kuka da ku, kar ku manta tun daga nutsuwar da mace za ta samu a ɗakin aure har gangarowar zuwa cinta da shanta. Allah sai ya tambaye ku, domin ku ɗin makiyaya ne. Ya kamata maza ku tuna ranar da alƙalin gaskiya zai yanke hukunci ba tare da lauya ba. Maza, ku ji tausayinmu. ‘Ya'ya mata da yawa kuna ji sun faɗa wankau suke yi, wasu kuma surfe saboda rashin kulawar ku a gare su. Haka dai suka ci gaba da bankaɗo ƙalubalen maza da ke tattare da gidan Malam Bahaushe har aka yi sallar azahar sannan suka rufe, da fatan Allah ya sanya bayanan da suka yi su wanzu a zukatan 'ya'ya maza. Bayan watanni 11 kusan komai ya zama tarihi, sa Asmina ta sun yi nasarar buɗe ofis na sulhu tsakanin ma'aurata da ba da shawarwari na musamman ga maza. Saboda gaskiyar magana, mafi yawan maza ba su da ilimin zamantakewar aure, ba su san haƙƙoƙin matansa a kansu ba. A gefe guda kuma suka buɗe wata katafariyar makaranta, Women's of Arewa Sexual Education. A ɓangaren Ado kuwa, ya ƙare makaranta har ya zama babban lauya. Ya rushe gidansu da na Malam Garba, ya yi musu gidan zamani irin na masu rufin asirin birni. Haka zalika soyayyarsa da Zubaina ta yi zurfi a zahiri, domin a baɗini ita kam ta fi jin Jarmai a zuciyarta. Har gobe idan ya kira ta wani al'amari take ji daban game da shi, wanda duk irin hirar da take yi da Ado ba ta jin irin yanayin da take shiga idan Jarmai ya kira ta. Yau ta kasance Juma'a, Zubaina sanye take cikin dogon hijabi ruwan toka mai duhuwa. Tana ta sauri da alama ta makara inda za ta je. Bayan ta isa a kanta tsaye ta murda ƙofa ta shige wani ofis. Har ƙasa ta duka ta gaida ita, amma ta ɗauke kai da faɗin, "Ƙarfe nawa yanzu?" Sun koyar da kai ta yi ƙasa kafin ta ce, "Ƙarfe 9, Umma." Kallonta ta yi sosai kafin ta ce, "Ina kika tsaya bayan ko da na fito kin yi wanka?" Tana sinne kai ta ce, "Umma, Jarmai ne ya kira ni, da ƙyar ma na samu muka katse layin." Murmushi kawai ta yi sanin ta ce, "Allah ya shirya min ke Zubaina. Tun ɗazu Dr. Hafiza ta shigo, tana can tana jiran ki a ofis ɗinta." To kawai ta ce gami da miƙewa zuwa ofis ɗinta. A zaune ta same ta akan kujera, sai wani gado da ke bayanta. Daga gefe akwai mata biyu na roba sai maza. A hankali ta gaida ta tana ɗan ƙarewa ɗakin kallo, saboda wannan shine karo na farko da ta fara shiga. Bayan wani ɗan shiru matar ta ce, "Kamar yadda kika sani, sunana Dr. Hafiza Ismail, ni ce ke kula da sashen practical na wannan makaranta. Da fatan za ki goya min baya 100%." Gaban Zubaina ne ya faɗi, matar ta ci gaba da cewa, "Ki saki jikinki fa, dan ba maganar kunya ba ce." Kai Zubaina ta jinjina, matar ta ce, "Good, yanzu za mu fara, kin ji?" Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.